Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyoyin. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Tauraron fina-finan Hausa Adam A. Zango ya bayyana cewa ba shi ne ya zagi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba da matar shi Aisha ba. A wani bayani da Adam Zango ya yi da kakkausar murya, ya bayyana cewa shi ɗan ƙasa ne na gari kuma baya zagin shugabanni, sai dai ya ba da shawara. Ya ƙara da cewa amma an samu wani tsinanne a shafin Twitter da yake amfani da sunansa yana zagin shugaban ƙasar da matarsa. Adam A. Zango ya ce wallahi ba na zagin manya, bare har na zagi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin ko da ba mulki a hannunsa tamkar uba yake gare ni, don haka wallahi ba ni ba ne wanda ya aikata wannan laifi. Sannan kuma ya ce ina so YouTubers, blogger, Facebook, WhatsApp da duk wasu gidan jaridu da su yi amfani da wannan dama ta kafafen yaɗa labarai domin bayyana gaskiyar al'amarin, domin wayarwa da 'yan uwa 'yan Najeriya kai kan maganar da ake faɗi cewa na zagi shugaba Muhammadu Buhari da matarsa. Bana cin zarafin shugabanni, sai dai na yi kira ko jan hankali ga gwamnati akan ta duba irin halin da 'yan ƙasa suke ciki. Sai gashi an samu wani tsinanne a shafin Twitter wanda yake amfani da sunana yana zagin shugaba Muhammadu Buhari tare da matarsa Aisha domin ya ɓata min suna idon duniya. Adam A. Zango ya ce abu ɗaya da zan iya tunawa shine a shekarar ta 2015 muna cikin tafiyar shugaba Buhari, yayin da kuma zuwa lokacin zaɓe na biyu wata shekara 2 baya da ta gabata 2019 muka canza tafiya zuwa jam'iyyar PDP, amma duk da haka ba zai sa na zagi shugaba Buhari ba. Jarumi Adam A. Zango ya ƙara da cewa wallahi ba zan yafe wa duk wanda ya mun wannan abun ba, don haka ina son duk wanda yake tunanin ni ne na aikata wannan abun to ya kamata idan ma barci yake ya farka, domin wallahi ba ni ba ne na yi wannan zagin. Ƙarshen labarin kenan. Kai sabon zuwa ne wannan channel ta mai albarka, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora.